Bismillahirrahmanirrahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Baƙin masu ƙara dawowa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Baƙin masu shigowa, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing zuwa groups ɗinku, da hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cigaba da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. So za ku ji mu shiru kwana biyu. Littafin da muke karantawa na biyu kenan. Mun fara littafi na farko, wato Mace Ɗaya Tilo, wanda muka zo har ƙarshen shi. Kuma littafin ya yi daɗin gaske. Sai kuma wannan kariya da muka riga muka fara, ku yi haƙuri, littafin bai zo ƙarshe ba. Mun tuntuɓi marubuciyar, amma tana nuna cewa littafin ya zo ƙarshe. Da muka karanta shi sai muka ga cewa littafi bai zo ƙarshe ba. Ƙarshe-ƙarshen abubuwan da ya faru a farko ake maimaita. So ku yi mana afuwa, ku yi haƙuri don Allah. Na san ba ku ji daɗin jin wannan bayanin ba. So insha Allah, sanadiyar rashin littafin da bai zo ƙarshe ba, insha Allah zan koyar da yadda ake lemo kala uku. Don hakan shi ma zai sa ɗan rage zafi. Kuma kada fa ku manta, baƙi masu shigowa, ku danna subscribe, like, comment, ku yi sharing zuwa groups ɗinku. So duk abin da muke buƙatar neman ƙarin bayani a kai, za ku iya mana magana. Sai fa kada ku manta, muna sai da magungunan sanyi na mata da maza. Kowane irin sanyi mace take fama da shi, muna da maganin shi insha Allah, ko namiji. Muna sai da magungunan mata da magungunan maza. Kowane irin mutum yake buƙata zai iya mana magana a namba ta WhatsApp kamar haka: 08146960178. Kuma da fatan kowa ya sallah lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana. Kamar yadda muka gaya muku, za mu koyar da ku yadda ake haɗa lemuka kala biyu da kuma maganin mata ko na maza guda ɗaya. So kada fa ku manta ku je ku duba ɗayan channel ɗina mai suna Ramsu TV. A nan muna koyar da yadda ake girke-girke, sana'o'i, lemuka, abubuwa dai daban-daban har da magunguna. So yau a shirin namu ne, abubuwan da za mu koyar shine lemon kwakwa. Abubuwan buƙata shine lemon kwakwa, abubuwan da ake buƙata: kwakwa, dabino, madara, flavor, ƙanƙara. A samu kwakwa, a kankare bayanta, a raba ta ƙanana, sannan ki samu dabinon ki, ki ɓare, ki wanke, ki cire ƙwallon, sai ki jiƙa. Idan ya jiƙu, sai ki haɗa da kwakwar, ki niƙa a blender ko a turmi. Sannan a tace ruwansa, a sa sukari da madara, a sa flavor da ƙanƙara, sai ko a sa a fridge yayi sanyi. To wannan shine yadda ake haɗa lemon kwakwa, wanda za ki iya shan shi da wala meat pie, cake, fish roll, egg roll da dai sauransu. So za mu koyi yadda ake dambun kifi, sai kuma kunun gyaɗa. Dambun kifi, abubuwan da ake buƙata: kifi, mai, attarugu, albasa, magi, gishiri, lemon tsami, tafarnuwa, kori. Idan kika samu kifinki mai kyau mara ƙaya da yawa kamar su kumbiya, ki bayar a daddatsa miki shi, ki cire wannan ƙwan tsakiya da dattin tsakiya kifin. A ruwa ki wanke kifin ɗaya bayan ɗaya, ki tabbata sun wanku. Kina sakawa a faranti, sannan ki zuba da ruwan dattin, ki ƙara ɗebo wani ruwan mai kyau, ki yanka lemon tsami, ki samu ruwa ki matse a ruwan, sannan ki zuba kifin a ruwan lemon tsami. Ki wanke, ki jera a faranti. Abin da ya sa ake saka lemon tsami a yi masa wannan wankin saboda ƙarnin ya ragu. Idan kifin ya ɗan tsane, sai ki zuba a tukunya, ki ɗan yanka albasa kaɗan da ɗan gishiri kaɗan ya sulalu. Sai ki sauke. Idan ya ɗan huce, sai ki ɓare kowanne, ki cire ƙayar, ki murmushe da hannu. Amma ki tabbata kin wanke hannunki, kuma ki tabbata ba farce a hannun naki. Sai ki kawo albasarki da ludayi. Idan ya murmusu, sai ki kawo albasarki da attarugu, ki kawo kori, ki dai kawo sauran kayan haɗi. Idan kin zuba a kai, ki saka maginki daidai yanda kike so. Idan gishiri ma bai ji ba, sai ki ƙara yanda zai ji sosai. Sannan ki zuba mai kaɗan kaskon. Idan ya yi zafi, sai ki juya kifin da wannan kayan haɗin da kika zuba a kai. Ki juya, ki ta juya har sai ya soyu. Idan ba kya juya, zai iya kamawa ya yi kauri. Idan ya soyu, zai yi ja, ya yi ƙamshi. Shikenan, kin haɗa dambun kifinki. Wannan za ki iya cin shi da duk wani abu da kike so ki ci, wala lemon kwakwan da muka koyar.
So insha Allah za mu kawo sabon littafi mai daɗin gaske wanda za ku ji daɗin shi sosai. Ku kasance tare da mu har a shiri na gaba. Insha Allah za mu ringa saka littafi akai-akai in Allah ya kai mu rai da lafiya. Mun gode, kada fa ku manta da ku danna subscribe.